Gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal zuwan ta shekara 2 kenan da watanni, babu sadda kasafin kuɗin gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal ya nuna inda za a ciyo bashi. Ba ita ce bashi ba, Abdullahi, kuma gwamnatin jiha ba ta da ma alaka, ba ta da masaniya akan wannan cin bashi. Kar ka mance lokacin gwamnatin tsohuwar gwamnatin El-Rufa'i ta taɓa ƙoƙarin ta ci bashin.
Honorable, kayan mu kai ga misalin gwamnatin wancan ta El-Rufa'i da kake magana, yanzu dai watakila ina fahimce ka, waɗannan kuɗaɗe da ake magana biliyan kusan biliyan 28 akwai su, gwamnatin jihar Zamfara ta ci, amma dai kana so ka ce ba bashi ba ne ba, wani abu ne na daban.
Ba gwamnatin jihar Zamfara ta ci ba, ina ce maka mai kiɗi ya bi ruwa kana kayan kiɗi sun jiƙe. Ba ita gwamnatin jihar Zamfara ta rubuta cewa tana son ta ci bashi ba. Ina gaya maka waɗansu kasafe-kasafen kuɗi ne da foreign policy na gwamnatin tarayya da takan ce maybe jihohi kaza za su amfana da kaza, za su amfana da kaza. Ita gwamnatin tarayya kan ci bashin irin waɗannan abubuwa da nuhin yin waɗansu ayyuka na ci gaba ko wani abu. Idan an ce za a kashe kaza ko za a yi kaza, za ka isko jihar yana nan in form of bashi, amma ita jihar ba ita ci bashin ba.
Muna tare da Honorable Mustapha Jafaru Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal akan kafafen yada labarai. Honorable Mustapha Jafaru Kaura, barka da ziyartar DW Hausa.
Ina maka sallama ta addinin Musulunci.
Akwai wani rahoto da wata jarida ta wallafa inda ta ambaci hada jihar Zamfara cikin jihohin da suka ciyo bashi na waje, inda ake magana cewa jihar Zamfara ta ciyo bashi na waje da ya kai a biliyan kusan ko sama da 20. Ko wani ƙara haske za ka yi mana dangane da wannan bashi da ake cewa a gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawal ta ciyo?
Wannan labari yadda kuka gan shi, mu ma a gwamnatance gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal ta ga wannan labari da jaridar nan ta Punch ta ɗauko tun ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda take wayannan bayanai cewa wai tana zargin gwamnatin jihar Zamfara a ainihin watan Satumba ɗin nan mai karewa wanda muke ciki wai ta ci bashin zunzurutun kuɗi har naira biliyan 28. Kaga irin waɗannan maganganu ba maganganu da ake iya shiga ɗaka da su ba ko a ainihin yadda da su. Labari ne na cin ƙanzon kurege, abin da muke ce ma junk journalism cikin aikin nan na jaridanci, ko kuma fallacy. Sannan nan da Hausa ana ce mai bai da bambanci da hira gidan kitso. Bai da tushe ballantana makama. Gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal zuwan ta shekara 2 kenan da watanni, babu sadda kasafin kuɗin gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal ya nuna inda za a ciyo bashi. Shi sha'anin tafiyar da gwamnati, Abdullahi, yana tafiya ne akan ɓangarora guda biyu: kuɗaɗen shiga yadda za su shigo da kuma abubuwan da za a yi da su idan sun shigo, wato abin da ake ce ma ainihin expenditure da ainihin revenue profile. So a cikin kasafin kuɗin gwamna Dr. Dauda Lawal na shekara ta 2024 da kuma wannan na 2025, babu inda gwamnatin nan ta yi wani tunani ko ta saka wani abu na cewa za ta ci bashi a cikin kasafin kuɗin ɗinta na shekara 2 da suka gabata. To kaga idan babu wurin da za a ci bashi, to kaga babu yadda za a yi a nuna ma ainihin wata ƙasa ta waje ko wani banki ko wani kamfani ko waɗansu masu ba da lamuni na ƙasashen duniya cewa za a ci bashi, domin za su duba kasafin kuɗin wannan jiha ko wannan ƙasa su ga menene external borrowing ko kuma foreign debt ko wani abu provision kuma da yadda za a biya shi. To kaga inda babu abu ba ma inda ake magana shi. Don haka ita wannan jarida ba mu ma san inda ta ɗauko labarin ta ba, bai da tushe, bai da balantana makama, ɓatanci ne. Muna ma zargin jam'iyyar nan ta ɗiyan ɗamrarra take amfani da ita wannan jarida domin ta ainihin lalata wato ita wannan gwamnati ta gwamna Dr. Dauda Lawal, wadda ta taso bisa ga tsari na financial discipline wanda ba a cin bashi kuma ana ci gaba da ayyuka kuma ana biyan bashi har waɗanda ma aka samu daga baya waɗanda kamin zuwan shi a matsayin gwamna ya biya. To don haka gwamnatin nan bata ci bashi ba, ba ta kuma da niyyar ci.
Kayan ka wuce, Mustapha Jafaru Kaura, masu azancin magana wana cewa idan ka ji gangami da labari, ana magana ko wajen biliyan 28 fa. Kana tsammanin watakila kana sa ran cewa za a kirkiri wannan namban ne, ko dai akwai wani abin da ya faru ne ku a gwamnatance ba ku so ku sanar da mutane?
Ba wannan jarida ta Punch ta fara ɗauko irin wannan ƙage ko ɓatanci ko ƙaru ga gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal ba. Waɗansu kafafen yaɗa labaran ma shekarar bara sun taɓa ƙirƙiro irin wannan labari.
Wato abinda watakila jama'a ba su gane ba a nan shine gwamnatin tarayyar Najeriya tana da kasafin kuɗin da take ciyo bashi. Idan ta ciyo bashi, akwai wani abu wanda ƙasa jihohi waɗanda suke 36 waɗanda federating units ne na Najeriya. Ire-iren waɗannan abubuwa a za a ce za a yi aiki wuri kaza, nan za a yi aiki wuri kaza, can za a yi kaza, jiha kaza za a yi mata kaza, jiha kaza za a kashe mata kaza. Waɗannan under external borrowing su ne ke amounting to waɗansu kuɗi in aka kasafa su a jihohi. Amma ita jihar ba ita ce ke provision na wannan bashi ta ce gashi ta samar da shi a matsayin bashi don za ta ci ba. Amma idan an yi ayyukan nan wanda ya kamata a yi da su, to wannan abin yana tashi daga bashi ya koma grant. To ire-iren waɗannan abubuwa idan an shar'anta jihohin da za su amfana da wani abu. Yanzu bari in baka misalin NG Cares a wannan lokacin da ake abin nan. Ai kaga NG Cares shiri ne wanda ya zanda cewa ya ta'allaka ne a sanadiyya lokacin da aka samu COVID-19. To duk wani losses economically a ƙasar nan sai ta jimlace shi akan waɗansu abubuwa waɗanda za a recovery daga wannan musiba ta harkar COVID-19. Wannan shi yasa jihohi ke samun aunaka na kuɗi in form of grant, suna yin waɗansu abubuwa waɗanda musibar COVID-19 ta shafa. To ire da waɗannan abubuwa ya gan sai a ga wai jimlatan kamar wai ita gwamnatin wannan jiha in particular ta ci bashi. Ba ita ta ci bashi ba, Abdullahi. Kuma gwamnatin jiha ba ta da ma alaƙa, ba ta da masaniya akan wannan cin bashi. Na gaya maka bashi irin na foreign debt ko external borrowing da ake magana yana da wahala ga kowace jiha ga yanzu da irin dokokin da aka sa jiha guda ta bugi ƙirji ta cina ita ya ce bashi. Kar ka mance lokacin gwamnatin tsohuwar gwamnatin El-Rufa'i ta taɓa ƙoƙarin ta ci bashin
Kayan mu kai ga misalin gwamnatin wancan ta El-Rufa'i da kake magana, yanzu dai watakila in na fahimce ka, waɗannan kuɗaɗe da ake magana biliyan kusan biliyan 28 akwai su, gwamnatin jihar Zamfara ta ci, amma dai kana so ka ce ba bashi ba ne ba, wani abu ne na daban.
Ba gwamnatin jihar Zamfara ta ci ba, ina ce maka mai kiɗi ya bi ruwa kana kayan kiɗi sun jiƙe. Ba ita gwamnatin jihar Zamfara ta rubuta cewa tana son ta ci bashi ba. Ina gaya maka waɗansu kasafe-kasafen kuɗi ne da foreign policy na gwamnatin tarayya da takan ce maybe jihohi kaza za su amfana da kaza, za su amfana da kaza. Ita gwamnatin tarayya kan ci bashin irin waɗannan abubuwa da nuhin yin waɗansu ayyuka na ci gaba ko wani abu. Amma saboda ina gaya maka akwai inda ita jiha ko wani abu is a federating unit ta gwamnatin tarayya. Idan an ce za a kashe kaza ko za a yi kaza, za ka isko jihar yana nan in form of bashi, amma ita jihar ba ita ci bashin ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.